Samu wata waqfa lil wa'z wan nasiha. Kusan karatu ana tafiya dan nasiha a ciki. Tauhidi ne, amma a riƙa dan shigar da nasiha. Shine alakan bawa da Ubangiji, ikhlasi. Tun da tsakaninka da Allah ba wayo, ba wani ƙarfi sai Allah, to ya kamata ka yi ikhlasi cikin al'amuranka, ka gyara niyyanka. Duk abin da za ka yi ya zama da cewa saboda Allah kake, kana neman yadda Allah ne. Saboda kowa zai iya sallama maka akan muradinka gwargwadon abin da ka bayyana. In ka ce dan Allah kake, za mu amsa, saboda mu mutane ne. Amma Allah shi kadai ne ba zai amsa abin da ya san ba dan shi kake ba. Shi ne ba ka mai wayo ba. Amma mutanen gari za ka yi musu wayo, ka ce dan Allah nake, sai mu ce wallahi Allah ya amsa. Amma Allah baka isa ka yi ta'amuli da shi ba ba dan shi ba kuma ya amshe ka. Dole sai ka yi dan shi. Shi sa anan ba wani wayo da za ka yi, sai dai ka wa mutane wayo. Kafin ka yi abu fa Allah ya san ba za ka yi ba, a za ka yi. In kuma ba za ka yi ba, ya san ba za ka yi ba, ya san ba za ka yi ba. Me Allah ya ce game da 'yan wuta? Walau ruddu la'adu limanuhu anhu. Da za a mai da su duniya, Allah ya ce ƙarya suke yi, kafirci za su koma. Abinda aka hana su suna cewa a dawo da su duniya, Allah ya ce ƙarya, ba za su yi ba. Tun kafin ba zai mayu bane dama an mutu a dawo, an ji lahira ba, amma Allah ya faɗa ya ce da za a mai da su kuma za su yi. In ba Allah ba zai san wannan? Alima ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun. Shi sa ka gyara ta'amul ɗinka tsakaninka da wa Rabbul alamin. Li hadhihi alqa'ida la haula wala quwwata illa billah. Nasiha ce mai girman gaske, lalle mu kalli wannan. Ba ka da wani wayo ko ƙarfi tsakaninka da Allah. To tunda haka ne, koma wajen shi, ya zama wajen shi kake yin komai. Ina fata an gane. Sannan abin da ya fi ƙarfinka ka miƙa mai, ka mai da al'amuranka zuwa gare shi, ka fawwala, zai taimake ka ya.